Shi yasa ma na ba wa mata shawara. Dr. Abdul Na'im ya ce duk matan da take so ta yi lafiya, jikinta ya yi kyau, fatar ta ya dawo, gashin ta ya tsiro, furfuran ta ya zuba, aƙalla a rana ta ci apple so uku. Nawa ake sai da apple a garin nan? 200? 250? Ha? Guda uku nawa? Ha? Guda huɗu, guda uku nawa? 450? To aƙalla ana so 450 sau uku nawa? Ha? To kuna ji na, duk wanda yake so matarsa jikinta ya kyau, tafiyan da take, a kullum ya saya mata apple na 1350 na wata uku. Ya ka fita? Ha? Allah ya sa mu dace. Yanayin lokaci, muna roƙon mai yiwa akwai tambayoyi. Ina littattafanmu? Ina littattafai? Wannan na mata ne. Ina ɗayan? Eh, buɗe su mu gani. Eh, duka za ka kawo. Eh, mu gansu. Akwai wanda na ware na mata. Wannan to kawo shi nan. Kawo wayancan. Eh, wayancan ina na matan? A riƙe haka. Ta wannan na mata, waɗannan littattafai an buga su ne musamman akan abin da ya shafi hidima na wannan waliman aure. Muna fatan duk wanda ya karanta Allah ya ba da zaman lafiya ma'aura. Amma dokar da nake da shi, tunda angon nan matansa biyu, duk mai mata ɗaya ba za a bashi ba. Ya yi ko bai ba? Ya yi ko bai yi ba? Ha? Bai ba? Malam Abdullahi, matan nan a je a raba musu, amma a yi screening. Duk wanda take ta ɗaya ne ita ma kar a bata. To yanzu daga ina ya kamata mu fara? Na? To da Allah ba za a yi hayaniya ba? Tsakani da wa? Tashi ka bi kowa ka bashi. Kai ma tashi ka bi kowa ka bashi. Kar ku ba ma ango fa. A kana da wannan, wannan ne baka da shi. Baka samu ba? To, ya kare. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. A kasancewa ne lokaci ba da rasa masu tambayoyi ba. Muna roƙon Allah ya sa mu dace.